Wani wanda ya zo ya tambaya yanzu yanzu nan, ya ce tambayarsa ya ji an ce wai kwanan baya na faɗi muguwar magana game da Shekarau, tsohon gwamnan Kano, na ce gara Jonathan da shi. Ni ban ambaci sunan gwamnan Kano Shekarau, ban ambaci sunan Jonathan ba. Abinda na ce, wurin zaɓe kowane mutum ya zaɓi masoyinsa, kowa ya zaɓi masoyinsa banda masoyinsa. Masoyi da Hausa iri biyu ne, mai son ka masoyinka ne, mai soya ka ma masoyinka ne. To kana ganin mai son ka ka zaɓi mai suyanka wanda zai soya ka? Na ce in dai aka rasa wanda za a jefa ƙuri'a sai ɗan izala da kafiri, in an samu na uku mutumin da ba kafiri ba, ba ɗan izala, musulmi zalla, to ɗan uwanmu ne za mu jefa masa ƙuri'a in ba mu samu ɗan ɗariƙa ba. Amma in dai ya saura sai ɗan izala sai Kirista, sai mu duba maslaha. Shi Kirista dai bai san Shehu Tijjani na ba balle ya zage shi, bai san ɗariƙa ta ba balle ya zage ta, bai san jauhara ta ko salatul fati na ko kyalle na balle ya zage su. Kirista ba ya ɗaura lasfika a cocinsa yana zagin waliyanmu, yana zagin iyayenmu. Kirista ba ya ɗaura lasfika a kan mota yana yawo yana zagin shehunanmu da iyayenmu. Saboda haka idan suka zama su bi kawai daga Kirista sai ɗan izala, to za mu zaɓi Kiristan nan ya kada ɗan izalan nan mai zagin Shehu Tijjani. Ni abin da nace kenan. Ban kama sunan Shekarau ko sunan Jonathan ba. Na ce gara a zaɓi Kirista akan a zaɓi ɗan izala. In Shekarau ɗan izala ne, to haka yake.
Ga mabiya, lallai dukkan wanda ya zo ya ce mana wai mu ƙyale musulmi mu zaɓi Kirista, to fa son zuciya ya faɗa mana. Na faɗi wannan magana a Kano, zan sake mai ta yanzu. Ka san a Kano ni akwai 'yan ɗarika tun bara ma, bara waccan sun ce sun yanke mu hukuncin kisa. Tun suka ce sun yanke mu hukuncin kisa, an yi waye har program aka yi a rediyo.
Wani wanda ya zo ya tambaya yanzu yanzu nan, ya ce tambayarsa ya ji an ce wai kwanan baya na faɗi muguwar magana game da Shekarau, tsohon gwamnan Kano, na ce gara Jonathan da shi. Ni ban ambaci sunan gwamnan Kano Shekarau, ban ambaci sunan Jonathan ba. Abinda na ce, wurin zaɓe kowane mutum ya zaɓi masoyinsa, kowa ya zaɓi masoyinsa banda masoyinsa. Masoyi da Hausa iri biyu ne, mai son ka masoyinka ne, mai soya ka ma masoyinka ne. To kana ganin mai son ka ka zaɓi mai suyanka wanda zai soya ka? Na ce in dai aka rasa wanda za a jefa ƙuri'a sai ɗan izala da kafiri, in an samu na uku mutumin da ba kafiri ba, ba ɗan izala, musulmi zalla, to ɗan uwanmu ne za mu jefa masa ƙuri'a in ba mu samu ɗan ɗariƙa ba. Amma in dai ya saura sai ɗan izala sai Kirista, sai mu duba maslaha. Shi Kirista dai bai san Shehu Tijjani na ba balle ya zage shi, bai san ɗariƙa ta ba balle ya zage ta, bai san jauhara ta ko salatul fati na ko kyalle na balle ya zage su. Kirista ba ya ɗaura lasfika a cocinsa yana zagin waliyanmu, yana zagin iyayenmu. Kirista ba ya ɗaura lasfika a kan mota yana yawo yana zagin shehunanmu da iyayenmu. Saboda haka idan suka zama su bi kawai daga Kirista sai ɗan izala, to za mu zaɓi Kiristan nan ya kada ɗan izalan nan mai zagin Shehu Tijjani. Ni abin da nace kenan. Ban kama sunan Shekarau ko sunan Jonathan ba. Na ce gara a zaɓi Kirista akan a zaɓi ɗan izala. In Shekarau ɗan izala ne, to haka yake.
Ga mabiya, lallai dukkan wanda ya zo ya ce mana wai mu ƙyale musulmi mu zaɓi Kirista, to fa son zuciya ya faɗa mana. Na faɗi wannan magana a Kano, zan sake mai ta yanzu. Ka san a Kano ni Akwai 'yan ɗariƙa tun bara ma, bara waccan sun ce sun yanke mu hukuncin kisa. Tun suka ce sun yanke mu hukuncin kisa, an yi waye har program aka yi a rediyo.